Rahoto da muke samu daga jihar Kano na cewa rundunar tsaro ta farin kaya wato DSS a Najeriya ta tabbatar da kama wani da take zargin ɗaya ne daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar ISWAP a Kano. Haka zalika rundunar tsaron ta dai kama wanda ake zargin tare da wasu daga cikin yaransa a daidai lokacin da suke shirya kai wasu hare-hare na ta'addanci a Kano. Mutumin wanda jami'in DSS suka kama da ake yi wa laƙabi da Malam Abba, an kama shi ne a unguwar Samegu a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a Kano. Haka zalika DSS ta ce ta samu nasarar kama Malam Abba da waɗanda aka kama shi da su bayan samun wasu bayanan sirri. Sannan wanda ake zargin shine mai bayar da horo da shirya hare-haren da ISWAP ɗin za ta kai a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban hafsan tsaro na Najeriya, Janar Lucky Irabor, ke cewa rundunar tsaron ƙasar ta daƙile wani yunƙurin kai hari a Kano wanda suka ce zai iya zama mafi muni a ƙasar. Janar Irabor ya ƙara da cewar sun daƙile harin ne a Kano cikin makon da aka kai hari a wata coci da ke garin Owo na jihar Ondo, wanda 'yan bindiga suka kashe fiye da mutum 40. Sannan sun gano kayayyakin da ake haɗa abubuwan fashewa da su tare da ƙwace ƙunshin makamai masu yawan gaske da miyagu ke ƙoƙarin yin amfani da su a sassan ƙasar, ciki kuwa har da Abuja. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 17 ga watan Mayu aka samu fashewar wata tankar gas a titin Aba da ke Sabon Gari a Kano da ta yi sanadiyyar mutuwar mutum tara tare da jikkata wasu da dama. Sai dai an samu rabuwar kai tsakanin al'umma mazauna yankin da jami'an tsaro, inda mazauna yankin ke cewa bom ne, yayin da jami'an tsaro ke cewar tukunyar gas ce da ke take ta waje ta fashe. Haka zalika kwanaki kaɗan da faruwar wannan al'amari, rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta ga wata mota maƙare da kayan haɗa bama-bamai a unguwar Brigade da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma haɗa kawunan mu, amin summa amin.